الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 5 ga watan Ramadan, hijira 1442, daidai da 17 yau ga watan 4, 2021. Allah ya ƙara juyo da rayuwarmu a yau ranar Asabar a wannan masallacin Juma'a na 11 a nan gidan mai na Alhaji Babangida Muhammad National. Muna masa addu'a, wannan masallaci da ya gina, Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Gudunmawar da yake ba wa addinin Musulunci a nan da can, da ba wa malamanmu da aka turo don tafsiri na ƙasa masauki, Ubangiji Ta'ala ya bashi masauki a gidan aljanna. Allah ya kare masa dukiyarsa, ya ɗaya ba zuri'arsa da tamu gaba ɗaya. Ina yi wa iyayenmu addu'a, mata da maza, Allah maɗaukacin sarki ya yafe musu, ya sa sun huta. Malamanmu tun daga kan marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi baya, a Sheikh Ismail Idris ya yi ƙasa, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya musu rahama. Shugabanmu na malamai na jiha da muke yin wakilci a madadinsa, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da yake garin Dutse, Allah ya ƙara masa gudunmuwa da mu gaba ɗaya. Mala Adamu, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa imani da mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Muna nan a cikin Suratul Hijir, inda mun ajiye kan aya ta 28, za mu ɗora kan aya ta 29 zuwa yadda Allah ya ƙaddara mu kai, insha Allahu ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Idan dama mun lura, surar tana ta magana akan abin da ya shafi kisan Iblis, wannan ash-shaytanul la'in. Allah ya gaya wa mala'iku: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah ya ce wa mala'iku, lalle ni zan halicci wani mutum. Idan an ce bashar, shine mutum wanda yana da idanu da hanci da gangan jiki da komi, ya zama bashar. To Allah ya gaya mala'iku zai wannan halitta, kamar yadda a waccan aya ya ce: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mun fada, idan an ce ja'ilu ko aka ce khaliqu, duk yana ɗaukan ma'ana guda ɗaya ne a wurare da dama. Kamar yadda Allah ya ce: alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard, sai ya ce wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Kaga alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard, ay wa khalaqa adh-dhulumati wan nur. In an ce ja'ala a can, ya zama shi ma khalaqa kenan. To amma a nan sai ya amfani da kalman khalaqan, saboda Allah zai halitta ne na Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Basharan huwa Adamu alaihi salatu wassalam, huwa abul bashar al-awwal, shine baban kowa a farkon yanayi.
Daga baya Annabi Ibrahim ya zama Abul Bashar Thani. To Allah ya yi wa mala'iku wannan ba dan a shawari ba ne, Allah ya musu sanarwa ne. Allah ya ce zan halicci mutum, zan halicci khalifa na sa a bayan ƙasa, kuma in na tashi ba mala'ika zan halitta ba, ba aljani zan halitta ba, a'a, basharan zan halicci mutum. Domin mala'iku a iya tunaninsu, idan an tashi za a yi halitta, su ya kamata a halitta su bautata ma Allah, don Allah ɗin ya shaide su ba sa sabon Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Ba sa saba ma Allah in ya ba su umarni, suna aikata abin da aka ba su umarni. Suna tasbihi dare da rana, ba sa daina yin tasbihi, kullum suna cikin tasbihi. Isa a Suratul Bakara suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ya Allah, za ka yi halitta ka sa a bayan ƙasa mai yin barna, masu garkuwa da mutane, ya Allah za ka kawo duniya, mazinata, masu luwaɗi, masu aikin ta'addanci, masu kashe mutane ba gaida ba dalili, ɓarayi, 'yan fashi, masu garaje su ɗauki rayukan mutane, azzalimai, macuta, ya Allah su za ka kawo bayan ƙasa, kai da kuma baka so a saba maka, ya Allah. Ai ga mu Allah, ka san mu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Allah, ka san aikin mu, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Allah, ka san ba ma sabo. Allah, ka sani sama ta ɗaya ta cika fal, babu wajen da za ka sa hannunka haka a sama ta ɗaya wajen ya cika sai ka samu mala'ika ko ya yi ruku'u ko ya yi sujjada ma Allah, kuma yana ta addu'a subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Ya Allah, ba ma tsayawa cin abinci, Allah ba mu da sha'awa, Allah ba ma zalunci, Allah baka cewa eh mu ce a'a, Allah baka cewa a'a mu ce eh. Ya Allah, in ka ce gabar gabar, kai fa ka mana shaida la ya'suna Allah ma amarahu. Allah, kai ka mana shaida yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Allah, mu ya dace ka halitta ka turo mu bayan ƙasa mu yi bauta. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai Allah ya ce wannan iya tunaninku kenan, amma ni na san abin da ba ku sani ba. Jama'a, me yasa aka kawo dan adam duk da barnar da yake yi ɗin nan? Me yasa aka kawo shi? Saboda yana da ilimi ne. Mayyazahu bil aql wal ilmi an sa'iril hayawan. Dan adam yana da ilimi, yana da hankali, yana da sha'awa. Dabbobi ba su da hankali, amma suna da sha'awa. Mala'iku suna da hankali, amma ba su da sha'awa. To sai ɗan adam yana da waɗannan, amma ya nuna maka idan aka samu mai ilimi ko yana da wasu laifuffuka ya fi jahili wanda baya laifi. Wannan fa in ji malamai shine ma'anan ma wancan hadisi, ja da ba dan kuna zunubi ku tuba ba, da sai Allah ya kawo masu zunubi su tuba kuma ya yafe musu. Me yasa? Saboda idan kaga kayi kiran sallah ya karbu, ilimi ne ya aiki. In kaga sallah ta karbu, ilimi ne ya aiki. Wallahi in ka karanta Alkur'ani ka samu lada, ilimi ne ya aiki. Idan kai aure ka zauna da mata baka sake ta ba, ilimi ne ya aiki. Ka kayi tarbiyyan yaya, ilimi ne ya aiki. In kaga al'umma tana zaune lafiya, ilimi ne ya aiki. Idan kaga duniya ta yi kyau, to ilimi ne ya aiki. Shi yasa Allah ya san Annabi Adam yana da sha'awa, yana ci, yana sha, duk da haka ya fifita shi akan mala'ika. Me yasa? Ai tun ba a je ko ina ba Annabi Adam yayi sabo. Ba a je ko ina ba fa. Allah ya ce Adamu, kaga wannan gidan aljanna, duk abin da ka gani na ci, duk abin da ka gani na sha, duk abin da ka gani na more rayuwa, halak malak na baka, kai duk abin da ka ga dama, kai da matarka ko biyu rak. Ka san lokacin da mutum ya yi amarya daga shi sai ita, yana samun kuɗi, jama'a sai ka ga ɗora abinci ma a wajensu yawa ne, ɓata lokaci ne. Su biyu ne rak.
Kuma ga dumus yana shiga, ga soyayya, ga sabon gida, ga sabbin kujeru, ga sabon gado, ga sabon TV. Jama'a, ko abin da yafi wannan daɗi babu. To Annabi Adam aka aura masa matar, daga shi sai ita, ga gidan aljanna, aka ce komi kuka ga dama ku yi, amma akwai sharaɗi guda ɗaya, illa shajaratun wahida, sai dai bishiya guda ɗaya, kar ku kuskura ku kusanci wannan bishiya. To Annabi Adam an ce kar ku kusanci wannan bishiya. To amma ka gane, mu 'yan Adam akwai abin da ke damun mu a zuciya. Yanzu duk wanda kake gani a masallacin nan, da za ka zo ka ajiye, ka je ka jora kwanuka guda 11, a buɗe wannan irin abin da yake so na ci, ga farfesu, ga suya, ga waye, ga waye, a buɗe 10. Na ƙarshen nan ɗumame ne a ciki, sai kace ba zan buɗe ma wannan ba, to sai kun yi kokuwa sai ya game a cikin hankalinsa ya kwanta. To don haka da wannan ilimin da Allah ya ba wa Annabi Adam, sai ya saba ma Allah tun ba a je ko ina ba, saboda me? Yana da sha'awa. Saboda yana da sha'awa. Sai shaidan ya shigo aljanna, in ji wasu malamai, ya ce masa: ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Allah bai hana ku cin waccan bishiya ba sai dan Allah baya so ku zama mala'iku guda biyu. A wata ƙira'a, illa an takuna malikaini, Allah baya so ku zama sarakuna guda biyu, ko kuma baya so ku dawwama. Sai Annabi Adam ya ce wala ba zai ci ba. Sai shaidan ya sake zuwa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya rantse ya ce wallahi Adamu, wallahi Hawwa'u, nasiha nake muku, Allah baya so ku zauna a gidan aljanna ne. Suka ce da Allah mu ya sa mu aljannan nan fa ya ce mun, kai Adam, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Sai nuna Iblis ya ce Adam, kaga wannan abokin gabanka ne, kaga wannan abokin gaban matarka ne, kada ku kuskura a yi ranar da zai fitar daga ko daga gidan aljanna, fatashqa, kai Adamu zaka sha wahala, domin kai zaka koma noma, kai zaka koma fatauci, kai zaka koma farauta, kai zaka koma kasuwanci, mace dai tana zaune a gida sai an kawo mata. Yace naki. Shedan ya sake dawa, fadallahu ma bi gurur, sai yaudare su. Da Annabi Adam ya ƙi cin itace, zai je wajen matarsa ya ce ki ci, dalilin ki zai dawwama. Ta san mata da rauni, kawai matar nan sai ta ci itace. Annabi Adam shi ma ya ci. Suna ci sai duk tufan da ke cikinsu ya yaye, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa. Tufan suna yayewa, sai Allah ya kwaza musu kira: alam an hakuma an tilkuma shajara, ban ce kar ku kuskura ku ci wa'yancan itaciya ba, wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, ban gaya muku shaydan yana gaba da ku ba? Kawai sai Annabi Adam ya duba ya ganshi tsirara, Nana Hawwa'u ta duba ta ganta tsirara. Allah ya ce wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, sai ga sun je suna yangan ganyen aljanna suna rufe tsiraicin su. Yanzu shaidan ya tona musu asiri. Sai Allah ya ce tunda nace kar ku ci, shaidan yi rinjaye ku kuka ci, to ba zama a gidan nan, ku yi ƙasa, ku je ku fada gidan jarrabawa. Sai aka zo aka kama noma, aka kama kasuwanci, aka kama shan wahala, aka shiga damuwa, yanzu gashi nan. To kaga mala'iku da suke cewa ina ma da su ba sa sabon Allah, eh ba sa sabon Allah, amma ai su ba su da sha'awa. Amma Annabi Adam yana da sha'awa. Sha'awan ne ta jawo duk abin da gidan aljannan nan bai gane ba, sai da ya ci abu guda ɗaya aka koro shi daga gidan aljanna. Da wannan ne yasa ake ganin Allah ya yi wa ɗan adam karamci da fifiko. Idan mutum yana yin abunsa a ilimi, ka san yadda za ka yi sallah, ka san yadda za ka yi tsarki, ka san yadda za ka yi azumi, ka san me, to kana cikin malamai kawai. Allah yana ragon yawa wanda yake abu da ilimi. Kai har wani hadisi ma, wani asar, duk da yana da rauni, Cewa ranar tashin alkiyama duk wani wanda yake da ilimi ya san ibadarsa da yake a cikin ilimi, sai Allah ya tara mutane a ranar tashin alkiyama, sai Allah ce ya ma'asharal ulama, ya ku masu ilimi a duniya, sai kowa ya daga kai yana kallon Allah yana tsorita. Sai Allah ya ce musu inni lam adha ilmi fikum li u'adhibakum, ban sa muku ilimi dan na muku azaba ba, idhabu faqad ghafartu lakum, da haka duk ku kama hanya ku tafi aljanna, na yafe muku. Shi yasa kenan a nan ne mu ma 'yan adam muka samu karamci saboda dalilin me? Saboda dalilin ilimi. Wata kissa an ce wani bawan Allah ya tashi zai aurar da yarsa, sai ya shawarci wani mutum, ya ce wannan jahili ne, tantagariyan jahili, amma yana ibada, yana son yata. Wannan kuma malami ne, amma yana shan barasa. Wa ya kamata in ba wa ya? Sai ce ka ɗauka ka ba wa mai shan giya. A'a, yana shan giya, ɗauki yata in bashi, ga wannan jahilin kullum ibada. Ya ce eh, in ka ƙi je ka musu gwadi. Ya ce ka sa fararen kaya da daddare ka dira cikin gidan. Ya hauro katanga ya samu jahili yana ta sallah, sai ya canja murya ya ce ni mala'ikan rahama ne, Allah ya aiko ni, ya ce ya karɓi ibadanka, daga yau ka daina zuwa masallaci, daga yau ka daina sallah. Sai ce alhamdulillah, Allah na gode ma. Shiru, aka daina ganin shi a masallaci, ya daina sallan dare. Wane ya baka zuwa masallaci? Ce ka daina mun magana, ni tsakanina da Allah mun gama sasantawa, jira nake mutuwa sai aljanna. To sai ya ce kaji ɗaya ko ce to ka je gidan malamin. Malamin sai da ya nak ya shiga gida ya kwankwasa ƙofa, ya ce waye ne? Ya ce mala'ikan rahama ne, Allah ne ya turo ni ya yafe ma. Ya ce kai ni za ka rena wa wayo? Ce an ɗauka ɗauka ina shan giya ban san me nake ba ne? To ka tsaya ina zuwa. Da ya ɗauko sanda, ai wanda yake cewa mala'ika ne sai ya rufa. Ya ce shi za a rena wayo, tun da an rena masa wayo ya daina shan giyan ma daga yau. Jama'a, wannan malamin anan bai fi wannan jahilin ba? To ashe in ka samu mutum yana ibada da ilimi, ya iya tsarki, ya iya sallah, ya iya kabbaran harama, to wannan yana kusa da ubangijinsa. Sauran sabo, kurakure, duk wanda ka kama shi a nan duk cikin mun nan, kowa ya ban cire kowa kula ba, duk wanda ka bibiye shi inda ya laifi ne, wata sai ka ce ba zai sha ba inda ya laifi ne. Amma magabata abin da suke cewa, idan aka zo aka yi awu sai aka ga mutum alherinsa ya fi sharrinsa yawa, magana ta kare. Ko a duniya in ka ga alherin mutum ya fi yawan sharrinsa yawa, to ka kau da kai, kar ka yi magana akan sharrinsa. Mutumin ne yana zuwa masallaci, mutumin ne yana sadaka cikin abin da Allah ya bashi na dukiya, mutumin ne yana kula da gidansa gwargwadon hali, mutumin ne yana zama da makwabtansa lafiya gwargwadon hali, ai ya kwatanta. Idan an ce ranar lahira sai wanda ya 100% zai shiga aljanna, to sai dai annabawa, wallahi sai dai annabawa. Amma duk wanda aka ce sai dai 100% zai shiga aljanna, wallahi ba wanda ya sai shiga aljanna. Gane ko? Amma muka kwatanta, muka kwatanta, sai Allah ya ji tausayin mu da sauran laifuffuka sai ya yafe mana. Shi sa hatta annabi sallallahu alaihi wa sallama yace wa sahabbai saddidu wa qaribu wa alamu annahu lan yanjuwa ahadun minkum bi amalihi. Ku dai ku kwatanta, amma ba wanda dalilin yayi aiki zai shiga aljanna. Aka ce har kai? Yace har ni, sai dai da rahmar Allah. Wani cikin magabata ya saba wa Allah, ya ƙara sabawa, ya ƙara sabawa da kansa, da cutan ajali ta kama shi sai ya kira ‘'ya'yansa, hadisin na cikin Muslim, ya ce kun ganni nan, to ɗan wuta direct kenan. Ya ce duk aikin da ake a shiga wuta ba wanda na rage ban yi ba, amma na san dabara da zan yi wa Allah. Idan na mutu kuka tabbatar na mutu, ku ƙona ni, in ji shi fa. Ya ce a ƙona shi sai ya zama toka, sai a raba tokar kashi uku. Kashi na farko idan hadiri ya taso da iska a watsa. Kashi na biyu in kogi yana hauka a watsa. Kashi na uku a toni rami, abin da ya ce in ga yadda zai haɗa ni. Da ya yi ku suka aikata haka, yana mutuwa wallahi sai Allah ya haɗa shi. Da Allah ya ce to ga kanan sarkin gone-gone, me yasa kai? Ya ce ya Allah, na san ban shuka alheri ba, ba ni kaina na san ba zan shiga aljanna ba, wallahi tsoronka ne yasa ne. Sai Allah ya ce tsoro na To ka je, duk laifin da kai na yafe ma. Jama'a, wa ya kai Allah rahama? Za a zo da mutum, za a kai shi wuta a ranar tashin alkiyama, sai Allah ya ce a kai shi wuta. Sai ya yi kusa da jahannama sai ya waiwayo, sai Allah ya ce mala'iku ku dawo da shi. Waye ce ka waiwayo? Ce ya Allah, na tuna a lahir a duniya ka ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ya Allah, duk zunubi, zina, shan giya, sata, duk wani sauran zunubi sunansa zunubi, Allah kana yafewa in ka ga dama. Ya Allah, zunubi na ba shirka ne ba. Sai Allah ya ce kai ku kai shi wuta. Ya an yi nisa sai ya sake wayo, Allah ya ce a dawo da shi, me yasa ka wayo? Ya ce ya Allah, manzonka ya ce rahamarka tarin jayi fishinka, na san rahamarka na da yawa. Allah ce a mai da shi wuta. Sai an yi nisa da shi ya sake waya, Allah ce a dawo da shi, me yasa ka waya? Ya ce ya Allah, na tuna qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Ya Allah, ya dan ɗebe tsammani daga rahamarka? Sai Allah ce kai a kai shi aljanna, bai ɗebe tsammani daga rahamata ba. Jama'a, kaga rahamar Allah tana da yawa. Wallahi hadisi ya zo cikin Muslim cewa Allah yana da rahama 100 100, sai ya aiko guda ɗaya duniya. Da shi ne kake ganin kaza take lulluɓe 'ya'yanta ta ruwa ya dake ta su tsira, su ji inuwa ta ji rana. Da shi ne kake ga uwa take yi wa ɗanta ƙarya, ƙarya ba mai zunubi ba. Ka zo ka ta ce ɗauki wannan ₦1000, ni wallahi ban da buƙatan kuɗi. Jama'a, ko wanda bai da buƙatan kuɗi? Shi abincin nan ni a ƙoshe nake, wata kuma tana jin yunwa. Mamar ka zo ka samu tana kuka, tana ganin ka ta share hawaye, wani ƙwaro ne ya shiga mun ido, dan kar ka shiga damuwa. Duk a wannan rahama guda ɗayan ne. Kai a wannan rahama guda ɗayan kake jin tausayin ɗanka. Wallahi uwa da wani mai kisa zai zo ya ce in kashe ki ko in kashe ɗanki, ko tunani ba za ta ce kashe ni. Da wannan rahama ce kake ganin ko kare yanzu mota ta bige ta kashe, sai ka ji tausayinsa ya kama ka. Duk a rahama ɗaya. Amma an zo filin alkiyama sai Allah ya zo da rahama 99. In Allah ya yarda, saboda rahamar Allah ba za mu shiga wuta ba. Rahamar Allah tana da yawa. To kaga shi shedan yayi girman kai, yayi rigima lokacin da Allah ya ce zan halicci mutum daga wani irin laka ta yumbu baki. Fa idza sawaituhu, Allah ya ce idan na daidaita shi ya zama basharan sawiya, mutum daidaitacce. Domin duk wanda ya ga dan adam to ya san Allah ya halicci dan adam da kyan halitta. Laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Allah ya ce na halicci mutum da kyan diri. Dan Allah ka dubi mutum malam, ka dubi gashin kan mutum, ka dubi fiskar mutum, ka dubi hannayen mutum, ka dubi kafar mutum, ka dubi in mutum ya sa sutura. Dan Allah yanzu aka sa wa gare, aka sa wa jaki gare da ya ciki da wando, ko aka sa wa kura jallabiya, kana jin kyau za ta yi? Za ta yi kyau? Ba za ta yi kyau ba. Amma ka duba ɗan adam yanzu ya yi ka sa wa saniya dara? Ba zai yi ba. Amma ka dubi ɗan adam yadda yake, yadda Allah ya yi shi da kyawun tsari. Ka dubi haƙwaren mutum da ya buɗe baki yana dariya sai haƙwarensa sai ras. Inda ba haƙware to da ya rasa ado. Kuma cikin rahamar Allah sai ya kawo leɓen baki ya rufe haƙware. Inda ba leɓen baki da muni zai yi ko da haƙorin. Ko ba haka ba jama'a? Ka dubi ɗan adam yadda Allah ya maka hannu sai da yatsu biyar, saboda da yatsu biyar ɗin nan zaka iya lankwasawa, zaka iya susa, zaka iya riƙe cokali. Idan da Allah ya ga dama hannayen kan nan a damƙe suke haka, akwai abin da ba za ka iya yi ba. Ba sai Allah ya raba su, nan za ta lankwasu, nan za ta lankwasu. Wannan rahama ce ta Allah. Allah ya maka gaɓoɓi guda 360, yawan kwanakin shekarun duniya. Ya maka rahama, in kai zazzaɓi na rana ɗaya an kankare maka zunubin shekara guda. In kai sati kana zazzaɓi an kankare maka zunubin shekara 7. Wannan ba tausayi ba ne na Allah? Allah ya maka harce wanda tsoka ce a rufe, in kai sauti sai duk a gane. Sai Allah ya baka yawun baki daidai da komai, sai ka ci goro sai ya daidai da yawun bakinka.
Sai ka ci gautan ɗaci ya yi daidai da yawun bakinka. Sai ka sha zuma, ka sha rake ya yi daidai da yawun bakinka. Ko ba haka ba jama'a? Da Allah ya ga dama sai ya yi yawun bakinka mai tsananin zaƙi kamar zuma, kaga miyar kuka ba za ta ci da daɗin rai ba. Ko ba haka ba? Da Allah ya ga dama sai ya yawun bakinka mai gishirin gaske, kaga an zo shan kunu da shayi za a yi rigima da kai. Da Allah ya ga dama sai yawun bakinka mai mugun ɗaci, kaga an zo cin wani, an zo cin tuwo ko aka zo cin shinkafa, sai dai a ci dai da rufe ido. Amma rahamar Allah sai yawun bakinka in ka sa magi zai ɗauka, in ka sa siga zai ɗauka, in ka sa ɗaci zai ɗauka, in ka sa bauri zai ɗauka, in ka sa salam zai ɗauka. Jama'a, ba za mu gode wa Allah da nan ba? Ka duba ido, sai Allah ya maka yana jujjuyawa, ka kalli nan, ka kalli can, in iska ta ma yawa sai ka rufe. Cikin rahamarsa sai ya kawo gashi ya ɗan maka rufe. Idan ƙwaro ya yi ɓatan kai, sai Allah ya yi ruwan idonka mai gishiri. Ruwan ido gishiri ne shi, wata ranka ɗanɗana ka ji. Saboda duk ƙwaron da ya ɓatan kai ya shiga, sai gishiri ya kashe shi. Ko ka sha wuya, shi ma ya sha wuya. Rahama ce ta Allah. Kunnenka, ai ba fatan kunne ke ji ba, ji daban, fatan kunne ado ne, sai Allah ya ma fatan kunne. Idan wani ƙwaro ya zo ya shiga ciki, Allah ya yi ruwan kunne yana da ɗaci. Ƙwaron ko ya baka wahala, shi ma sai ya mutu, dan ɗaci zai kashe shi. Wannan kaga duk rahama ce. Allah ya maka farce, Allah ya maka gashin kayi, ya maka kaza, ya sa wa maza gemu, ya hana mata gemu. Gashi wannan duk rahama ce ta Allah. To Allah ya daidaita mutum. Laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim. In kana neman kendiri, to in ka gamo mutum sai ka tsaya anan. Fa idza sawaituhu, Allah ya ce in na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na hura masa rai. Kaga yanzu ba wanda ya san ina ransa yake, amma da duk wanda ka gani anan to yana da rai ne yasa ya zo nan. In ba rai to ba motsi. Allah ya ce in na hura masa rai, faqa'u lahu sajidin, ku faɗi ku masa sujjada. Wannan umarni ne na Allah, su masa sujjada. Abin da yake nuna mana, watan shugabanci Allah ne ke bayarwa wanda ya ga dama. Kun gane? Allah da ya tashi a jumlace ya ce maza sun fi mata, su ne shugabanni. A jumlatance iyaye su ne shugabannin 'ya'ya. Allah ya shugabanci daban-daban, ya ɗora mutane yadda ya ga dama. Ya sanya Annabi Adam ya zama shugaba akan mala'iku, ya ce su masa sujjada. To da ya ce su masa sujjada, daman za a gwada ɗa'arsu ne. Domin yanzu wanda ya fika shekaru ko wanda ya fika mukami, ko da in ka girmama shi ba zai zama abin mamaki ba. Ta yadda za a gwada a samu wanda baka kai shi ba, wanda ya fika, wanda ka fi shi, sai a ce masa da'a. Nan za a gane da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Domin abin da za a duba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, akwai wanda sun fi shi shekaru, amma shi wa ya turo shi? Allah. Shi yasa Abubakar Siddiq babansa ya tsufa tukub bai musulunta ba, Abu Kuhafa. To sai wata ran baban ya ce zai musulunta. Abubakar ya yi farin ciki, sai Abubakar ya goyo babansa a baya ya kawo shi har gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce dattijo ne zai musulunta. Manzo Allah ya masa fada, ya ce yanzu wannan dattijo babanmu ba za ka gaya mun ni na je gida na bashi kalmar shahada ba? Sai Abubakar ya ce a'a, ai kai Allah ne ya turo ka ne ya ɗauko shi in kawo. Da babansa ya karɓi kalmar shahada, sai Abubakar ya koma yana ta kuka. Manzo Allah ya ce a'a, yaya za ka yi kuka yau ranar farin ciki? Ya ce wallahi kukan da nake yi, na so da babbanka ne ya musulunta ka yi farin ciki fiye da a ce babana ne ya musulunta nake farin ciki. Amma kaga abin da nake so na maka, Abubakar Siddiq manzon Allah shekara 2 yake bashi. Ai ko ba a gaya maka ba, ka san baban Sayyidina Abubakar kenan ya girmi manzon Allah, ya ma aifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma sai saboda darajar da Allah ba sai kace a'a, yace me yasa ba za ka bar ni in zo ba? Sai ya ce a gwanda shi in kawo shi. Kun gane ko? To ana girmama abin da Allah ya turon, ba wai ana girmama in dai mutum ne shi ɗaya ne kansa. Ai mutum ba komai bane jama'a, ai mutum ba komai bane.
Amma ana girmama me ya zo da shi. To fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, dukkan mala'iku sai suka yi ma Allah sujjada, ai suka yi wa Annabi Adam sujjada dukkansu. Kaga su masu biyayya ne kenan. Amma sai aka samu tirjiya, illa Iblisa aba an yakuna ma'a sajidin. Sai Iblis ya ƙi ya zan daga cikin masu sujjada. A wata aya, illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sai Iblis ne ya ƙi, yayi girman kai, sai ya zan daga cikin kafirai. Yace wallahi tallahi ba zai sujjada ba. A asjudu liman khalaqta tina, ni ne zaka ce na yi wa wanda ka halitta da laka sujjada, yake gaya ma Allah. Kai Iblis sai ya tashi a gaban Allah ya nuna Allah. Ya tashi yana nuna Allah fa. Ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Ka ganka kai, yake gaya wa Allah, wannan din da ka karrama shi a kaina, idan ka jinkirta mun na dogon rayuwa sai na halaka zuri'arsa gaba ɗaya, sai dai yan kaɗan. Yace kuma bari in gaya maka, summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Sai na zo musu ta gaba, sai na zo musu ta baya, sai na zo musu ta dama, sai na zo musu ta hagu. Shedan ta sama ne kawai, saboda ta nan rahamar Allah take zuwa, bai iya zuwa wa mutane. Mata ko ina shedan sai ya zo wa mutane. Yana nuna wa Allah, yana cewa in ba tsoro ba ka jinkirta muna, an zirni ila yawmi yub'asun, in ba tsoro ba ka jinkirta mun zuwa ranar tashin alkiyama ka ga me zai faru. Allah ya ce wannan mai sauƙi ne, ai za a jinkirta ba. To kaga Iblis yana zuwa ya shiga jikin ɗan adam, yana zuwa ya gurɓata zuciyar ɗan adam. Iblis yana biyo har ladan yake biyowa. Idan ladan ya taho masallaci, Iblis sai ya biyo shiga. Hadisi cikin Bukhari. Idan ya zo, idan ladan ya ce Allahu akbar, adbar shaitanu wa lahu durat, sai shaidan ya juya a guje yana tusa bubur bubur bubur, ita ce wa lahu durat, sai ya je ya fada cikin teku. Ai kaga da ya kamata ya haƙura ko? Idan an gama kiran sallah sai ya sake dawowa. Idan an ce qad qamati salatu, qad qamati salat, sai ya sake gudu. Idan an gama daidaita sahu sai ya sake dawowa. Idan ya zo sai ya bi sahu. Idan an daidaita sahu sosai to bai da wajen shiga. Idan sahu bai daidaita ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai ya aiko ƴaƴan ƙanana, sai ya dinga sawa tsakanin sahu da sahu, sai kaga kawai wannan ya fara hamma ha, sai ya ga makwabcinsa ma ya ha, sai ya ga wancan shi ma ha, sai ya ga wannan ya fara susa kwakwas kwakwas. Da baya susa, amma sai da ya shiga sallah sai ya fara tuna yanzu yana bin wani 150 tun jiya ya ce zai kawo masa. Sai ya fara tunanin yanzu daga yayi sallah zai tafi gaba ɗaya, sai ya zo ya dama wa mutane sallah gaba ɗaya. Shedan kenan. Ƙarshe sai ya zuwa waliman ya mantar da shi ma raka'a nawa aka yi. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shedan sai ya zo ya ce wa liman, kai kayi hadasi, kayi tusa. Sai manzon Allah ya ce ko ya gaya maka haka, kar ka fita daga masallaci sai ka ji wari ko ka ji diri. Kai in ya sake cewa ka yi tusa, a zuciyarka ka ce ka zabta, ƙarya kake, ba abun da na yi. Kaga sai ya ɓata sallar mutum, hankalin sai ya kwanta. Idan ka gama sallah ba zai barka ba, sai ka je ka samu dungun masallaci kana zaune, ko kana ɗan latsa wayanka, ko ka buɗe Qur'ani, sai zo ya zauna kusa da kai. Cewa ne? Ce na'am. Sai ce wa ya halice ka? Haka manzon Allah ya ce ya ci shaytanu ahadukum fa yaqulu lahu man khalaqa kaza wa kaza. Wa ya halicci saniya? A zuciyarka ba za ka ba da amsa ka ce Allah. In duk adawa da suka gabata wa ya halice su? Allah. To kai wa ya halice ka? A zuciyarka za ka ce Allah. Babanka fa Allah, kakanka fa Allah, kakan kakan kakanka fa Allah, to kakan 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 kakanka fa Allah, to Annabi Adam fa Allah. To sai ce hatta ya kula lahu man khalaqa rabbuka. Sai shi ya ce maka to wai wa ya halicci Allah? Manzon Allah ya ce idan ya kai ga ya gaya ma haka, ka ce a'udhu billahi, ka tashi ka canja wurin zama. Kaga shedan ba zai barka ba kenan. Shedan har ranan da zaka mutu zai iya zuwa.
Imamu Ahmad bin Hanbal, cuta ta kama shi ta yi tsanani, sai ɗansa Abdullahi ya zo yana lakwanta masa kalmar shahada don yana zaton rera su. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai Imamu Ahmad yana cewa la, ba zan faɗa ba. Kai, hankali ya tashi. Babban malamin da duniya ta yadda da shi, amma zai mutu ana masa kalmar shahada yana cewa a'a. Ɗaya da ya farfado, ɗan ya ce, ni gaskiya yau na ga abin da ya tayar mun da hankali. In dai kai yanda kowa yake koyi da kai za a ce la ilaha illa, ka ce a'a, to waye zai cika da la ilaha illallah? Sai ce ba da kai nake ba. Ya ce wallahi shaidan ne ya zo yana ce mun, Imamu Ahmad, ka gama da ni, ka fi ƙarfi na, kai kan za ka tafi aljanna. Ina ce masa a'a tukunna, sai in na gana cika da imani, baka rinjaye ni ba. Ka duba fa. Sannan shaidan ba abun da yake birge shi a duniya kamar yaga an yi sakin aure. Shaidan yana son wannan abu. Kullum shaidan yana zuwa ya kafa kujerarsa, sai ya kawo rawani da hulan girma, ya ce a fita duti, wanda ya ci jarrabawa shi zan naɗa wa sarkin 'yan iskan cikinsu. Sai yamma ta yi, sai wannan ya dawo ya ce na sa wane ya kashe wane, ce gaban waje. In ya karɓi diya, iyalansa suka ce sun yafe masa, sai me? Wani ya ce ai ya sa wane ya daina yau wane magana, ya ce za su shirya. Wani ya ce ya je ya sa wane ya yi sata, ya ce kai rabu da shi, wannan wata ba ya tuwo ma wata kalma ya dawo mai abun da abunsa. Wani sai ya ce ya je ya sa wani ya yi zina, ya ce affa fa wuce ya yi zinan, in ya tuba ba sai Allah ya yafe mar ba. Duk abubuwa. Wani ya ce ya yi sata, sai can wani ya zo ya ce na sa wane ya sake matarsa, sai ya ce al'ana al'ana, ai kai ne ya dace. Sai a kafa mar hula a ce ga shugaba. Jama'a, me yasa shedan yake murna da a sake aure? Saboda idan yau kai ɗaya sunanka Muhammad, ka je ka auro wata mata sunanta Zainab, danginka mutum 100, danginta mutum 100, to yanzu danginka sun koma 200, ko ba kamar jama'a? Ita ma danginta sun koma 200. To idan tsautsayi ya sa ka sake ta, to abin da danginka za su fara faɗa ce ai ya rabu da muguwan nan. Ba kowa ne zai bincike ya gane tabbas kai ne baka da laifi ba. Ya sake, ya jefar da ƙwallon mangoro, ya huta da me kuda. Ita kuma ana sake ta ce a ta huta, matsiyaci daman tana can yana ta gallaza mata. To yanzu mutum 100 sun koma suna faɗa da mutum 100 kenan, ko ba haka ba? Danginka 100 da ƙauna da auratayya ta haɗa ku, yanzu 100 sun yi faɗa da 100. Kaga hankali ya tashi. To shedan yana farin ciki ya ga an yi sakin aure. Isa in ba wuri ya ƙure ba, to daman mata manzon Allah ya riga ya karantar da mu, ya ce ba su da hankali, ya ce ba su da addini sosai. Kaga kawai sai su gama duk burgar da za su yi, sai mu yi haƙuri mu shanye. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo gida, Aisha ta kalli gini. Daman duk ran da ka shigo gida ka ga matarka ta kalli gini, to ka san rana akwai rigima ta gardama. Sai ya ce yau shaidaninki ya zo ko? Wa yake da shaidan? Ya ce ke. Ta ce to kai ma kana da shi. Kai in ba Aisha ba wa sai ga manzon Allah wannan magana? Ya ce eh, ni ina da shi, amma nawa ya musulunta. Da haka kowa da ka gani yana da shaidan. To na mata shi shaidani shaidani ne. To da haka Allah ya shirye mu. Kala ya iblisu.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Qala ya iblisu, ya Allah ya ce iblis, malaka alla takuna ma'a sajidin? Me yasa kai baka yi sujjada ba? Me yasa baka kasance daga cikin masu sujjada ba? Me hana ka yin sujjada? Da wannan ne kun san sujjada kashi-kashi ne. Akwai sujjada da ake yi a sallah, akwai sujudu shukuri. Yanzu kana zaunen nan ka bugo maka waya, ai yarinyar da kace aje amma tambayar na an ce an baka ita.
A masallacin nan kawai sai ka faɗi kai sujjada ma Allah, ko kana kallon gabar, ko kana kallon yamma, ko kudu, ko arewa, kawai kai sujjada ɗaya sai ka tashi, sujudu shukuri. Ce ai ka samu kujeran haji, sai ka faɗi kai sujjada. Ai ka samu appointment, ai ka samu admission, ai ka samu kaza, sai ka faɗi kai wa Allah sujjada take. Allah yana son wannan. Sujudu shukuri kenan. Akwai sujudu tilawa, kana karatun Alkur'ani, ka zo wajen tilawa, ka yi sujjada. To idan mutum abun sujjada ya same shi yayi sujjada, sai shaidan ya ce umirtu bis sujudi fa abaitu wa umira ibn adama bis sujudi fa sajada falahul janna. Sai ce ni fa nan Allah ya umarta ne sujjada naki, gashi dan adam an ce masa ya sujjada, yayi sujjada, gashi Allah ya bashi aljanna. Shi yasa babu wajen da kafi kusa da Allah fiye da in kana sujjada. Kun gane? In kai sujjada ka kafa goshi, ya Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah kiyaye ni daga kaza, Allah wanda yake nema na da shari ka shiga tsakanina da shi, Allah ka haɗa mu da alheri, Allah ka zaunar da garin mu lafiya da jihar mu, Allah ka shirye matata, Allah ka shirye mun da ƴaƴana, Allah ka mun budi, duk wanda ka ta roƙo. Ba wajen da ka fi kusa da Allah fiye da in kana sujjada. Allah yana son bawansa ya gaya masa sujjada. Ta rana an je wa'azin ƙasa a Jos, tun Jos tana sanyinta, wani da sanyi ya kidima shi, da ya sujjada sai ya kama addu'a, ya Allah ka bani bargo. Wuya malam, Allah ka bani bargo, Allah ka bani, Allah ka bani bargo. To shi Allah maji roƙo ne, ashe wanda yake sallah kusa da shi dilan bargo ne. Ana gama sai ya ce malam na ji ka, Allah ya karɓi addu'an ka, zo ga bargo har biyu. Ba shi kenan ba, ina damuwarsa bargo dai. Yanzu wani zai ga kamar ana zafi ne, bargon mai sanyin bai ritsa kamar da kai ba ka roƙi bargo. To kaga mutum ya yawanta roƙon Allah yana cikin sujjada. In kai sujjada, ya Allah kaza, kar ka zama daga kayan sujjada kaman ka ɗora goshinka akan gaurashi fat ka ɗago, kai da kake kusa da Allah, to wa za ka roƙa ya wuce Allah? Ka ta roƙon Allah. Isa wani zo ce ya Rasulullah, ina so in zama kusa da kai a gidan aljanna, sai ya ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka yawanta nafila da yawanta ayyo Allah sujjada, to sai ka zama kusa da ni. Don haka kaga Iblis da kansa ya ce an umurce shi yayi sujjada yaƙi, ya tafi wuta. An umurci dan adam yi sujjada yayi, shi kuma gashi zai tafi aljanna. To sujjada babban abu ne, saboda duk a jikinka ba inda ya kai daraja fiye da fiskarka jama'a. Duk na'urorin jikinka mafi rinjaye suna fiska ne jama'a. Harce yana me fiska, baki yana fiska, ido yana fiska, hanci yana fiska, kunne yana fiska, da ƙwaƙwalwa da duk ba suna nan ba jama'a. A fikihun musulunci idan aka yanke kafar mutum duka, kuka je kuna tafiya a jeji sai kuka kafar mutum a jeji, wannan fa kafar wane ne? To aka ce ku toni rami ku binne ta, kar ku mata sallah, dan zai yi ku dawo ku same shi a gida. Nan za a iya yanke kafar mutum ya rayu, ko ba haka ba? Da aka zo ga kuka ga hannun mutum, tabbas hannun wane ne gashi a jeji, a'a sai in ya tabbata ya mutu, zai iya ku dawo shi ku same shi a gida. To amma da kuna tafiya a jeji sai kuka samu kan mutum, wannan fa kan wane ne, jama'a mu tafi gida ko za mu same shi, zai yiwu? Saboda duk na'urorin sun tafi. Ko kuma ku ga gangan jikinsa, ce ai wannan gangan jikin wane ne, to ina kayin kai jama'a mu binne shi, wata za mu iya zuwa gida mu same shi yana can zai yi buɗe baki, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To da haka fiska ka wanke ta ka karrama ta, sai aka ce ka fata a ƙasa, kuma an fi so ka sa ta a ƙasa. To kaga wannan babban abu ne. Saboda me? Yanzu dan adam ko dukansa ake yi, in ya juya sai ya kawo baya. Ai ba baya son bayan ba ne. Ba Bahaushe ya ce in jifa yawa na kai ake karewa ba, saboda ka san matsalolin da ke nan. In ya taba ƙwaƙwalwa damuwa, ya taba ido damuwa, aka ragargaza maka baki damuwa, amma baya ka san iyakaci bendeji ne, sai ka bayar a ta jibga kawai. Ai ba wai dan baka son bayan ba, a'a saboda wannan shi yafi maka sauƙi. To Allah ya tambayi Iblis, kaga wannan shine ake nuna bawa mutum hanzari. Ai Allah ya san mutum shedan bai ba, amma ce malaka Allah ta kuna ma'asajin, ko yana da hanzari, me yasa baka yi sujjada ba? Da kawai sai Allah ya mar azaba ce me yasa baka yi ba?
Ko kana da hujja? Qala lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Ka gani ni nan ba zan yi sujjada ba ga wani mutum da ka halicce shi daga laka da yumbun watan tabo wanda yake mai baki a jikinsa, ni ba zan masa sujjada ba, ni bai isa ba. Wannan fa Allah mahalicinsa yake gaya wannan. Ha, shedan, idan Allah ka shiga tsakaninmu da shi.
قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Qala fakhruj minha, Allah ya ce fita daga aljanna. A wata aya qala fakhruj minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Ka fita, dan girman kai baya zama a gidan aljanna. Fakhruj innaka minas sagirin. Ka fita kana makaskanci. Allah ya ce fakhruj minha, ka fita daga aljanna. Fa innaka rajim, kana wanda jefeffe daga rahmar Allah. Tunda da kana gidan aljanna, yanzu har Allah kake cewa ba za ka yi sujjadan ba, to fita. To shedan sai aka kunto masa, sai aka kunto shi zuwa gare mu. Shi yasa kowa da ka gani, wallahi in ka gan shi ya je yayi abin kirki sai da ya kokuwa da shedan. Amma kullum kuna fama da shedan ne. Malamai sun ce lokacin da aka haifi mutum, sai shedan ma ya haifi nasa, sai ya jona ku tare, za ku sha nono tare, za ku yi wasan ƙasa, ku yi naziri tare, ku yi firamare tare, ku yi neko ko ku faɗi tare ko ku ci tare, ku wuce jami'a tare. In ran da ka mutu ka tafi aljanna, to in ya dawo ranar ya shiga uku a wurin oga, ya ɓata rayuwarsa a banza. Idan ya ma sanadin ka shiga wuta, to yana murna ya yi aiki karɓaɓɓe kenan a wurin ogansa. Ta haka idan kaga kana aikin kirki, to fa ka da kokowar da kai ba kaɗan ba ne. Yanzu da Allah duk wanda ya zo nan kana jin bai da abun yi ne? Allah kowa yana da abun yi. Zai ce bari ya zo ɗan lokaci kaɗan ya saurari Allah ya ce, manzon Allah ya ce. To sai da shaidan ya ce masa, da ka shiga ɗaki kawai ka yi kwanciyar ka kaɗan yi bacci ka huta, sai ya ƙi. Idan wani ya ɗan taɓa ka, ka haye ya ƙomar, shaidan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaki, sai ya ji wani yana rikici da wani, ya ce wal ce dan Allah ne a ɗan rage mun bashi na mai. Wallahi ba zan rage ba. Ka taimake na ce wallahi ba zan taimake ka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya leko ya ce yana masa haka ya rage mar. Sai ce kun ga jijiyan wuyansa ya tashi, kun ga idonsa ya yi kada ya ja, ya ce shaidan ne ya hura masa garwashin wuta a cikin zuciyarsa, tafasa yake. Isa ko matarka ne ta zo ta hayayyako maka, to kai shiru. Idan abin ya gagara ka zauna, in ya gagara ka kwanta, in ya gagara ka ɗauki ruwan sanyi ka sha, sai ya huce wannan damuwar. Kai in ya gagara ka tashi ka fita ka bar mata gidan, in an dawo sai a sasanta. Domin ba lalle ne in ka tanka ba kai saki ba. Ko ka taba ganin a ce ana cikin daɗin rai aka yi saki? A wata mace ne za ta taɓa mutum sai ya ga shi kuma ya ta haushi a tsine sai ya saki. Da aka yi wani verification malam, wani ya fita tun da safe aka casa shi, aka gara shi, lilis yamma ya dawo bai sallar asaba, ya ce mata ina abinci, ce da ka fita ka bar mu abinci ne? Ya ce a'a, ni kika gaya haka an gaya ma. Ya ce na sake ki saki uku. Wallahi malam, da ta gaya masa magana mai kyau da bai kai ga saki ba. Shi ma kuma da ya yi haƙuri sai daga baya ya nutsu da ba a yi sakin ba. Ya haura ta haura, to an yi saki uku, yanzu ya shiga ɗan da na sani, ta shiga ɗan da na sani kenan. To shi sa shaidan abin da yake zuwa kenan, ya ziga ka, ya ce yi kaza, yi kaza. Kai ƙarshe shaidan fa zai iya zaga ka kai kafirci ba. Kama salin shaitani idh qala lil insani kufur. Shaidan sai ya ce ma yi kafirci. Falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Sai ka kafirce sai ya ce wallahi ba ni ba kai, ni ka ina tsoron Allah. Ka ji matsiyaci. Shaidan fa sai da ya je ya zugo kafirai ya ce su je su yaki annabi. Ku Ku yaƙe su, wa inni jarul lakum, ga ni ga ku, sai na ce make ku. Haba malam, musulmai da suka fito da manzon Allah ya hangi mala'iku, ya dawo ya ce musu, la galiba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Falamma tara atil fi'atani nakasa ala aqibaihi faqala inni ala ma la tarawna. Ce na ga abin da baku gani ba, na ga inni akafullah, ina jin tsoron Allah, ni kan na gudu. Sai ya bar arna da musulmai aka casa su. Ka duba fa, he da ya musu shigo shigo ba zurfi, ya kai su, ya ce cap, na hangi abin da ba za ku ga ba, kawai sai ya tsere abinsa. To shi yasa shedan har ban daki sai ya bi ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma baina a'yunil jinni wa awrati bani adam idza arada ahadukum an yadkhula al-kala'a an yaqula bismillah. Abinda zai hana shedan ba zai ga tsirecin ka ba, in zaka shiga ban daki ka ce bismillah. Idan ka ki cewa bismillah, to shedan yana kallon ka. Kai shedan sai ya biyo ka har wajen matarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum zai je wa iyalinsa ya ce bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Idan mutum bai yi wannan addu'an ba, tare da shaitan yake yi. Idan mutum yayi wannan addu'a, Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Dan ba zai kalare ba, ba zai zama shaidani ba, ba zai zama mai wa dattawa rashin kunya ba, sai ya zama lafiya kalau. Amma in mutum ba haka ba, to da shaidan kai shaidan ka zo cin abinci ma sai ya biyo ka. Idan ka ce bismillah in zaka ci abinci, to bai da rabo. In ka ce bismillah in zaka sha abin sha, bai da rabo. Shaidan yana bin gidaje gidaje da mangariba. Idan ya ga lokacin cin abinci kun yi bismillah, kun sha, kun yi bismillah, sai ya ce wa ‘ya'yansa la mabita lakum wala asha'a, ba ku da wurin kwana a gidan nan, ba ku da abinci. Idan ba ku yi bismillah ba, sai ya ce adraktumul mabita wal asha'a, kun riski wajen kwana a nan gidan, kun riski abinci. Sannan da mangariba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, yaran ku ƙanana masu koyon tafiya da masu rarrafe, daga mangariba ta yi a kama su a riƙe. Ya ce a lokacin shaidanu suna sake nasu ‘ya'yan. Idan ɗan aljani ya haɗu da ɗan mutum, kasan ɗan mutum ne ba zai share ba. Yanzu Allah ya ce kul mata suna barin ‘ya'ya lokacin magariba. Idan ya isha ta yi, to a sake yara ba komai a wannan lokacin. Amma ka san mata da garaje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci da sahabbansa, sai ga wata ta zo a guje za ta sa hannu. Manzon Allah ya tashi ya fanka da ita ya zubar. Yace da shedan ta zo da ta sa hannu loma ɗaya za ta yi abincin ya kare. Shi yasa yanzu a maciya da za ku zo cin abinci ba ku yi bismillah ba, za ga an cika tire da abinci, amma sai a cinye, sai kaga kowa yana muzure ya ki wanke hannu, watan alaman bai koshi ba kenan. Sai ga ana ta muzurai. Isa in ka shiga gida, in akwai 'yan mata suna cin abinci suna surutu, za ga 'yan mata har ba su wuce huɗu ba, amma da ɗan ƙaramin daro suke cin abinci. A zuba an cinye to, Hadiza ƙaro mana miya, kai ya kika ɗebo miyan da yawa, Zainabu ƙaro mana ɗan tuwon ɗumamen nan, barin sassauta zani. Sun dinga ci kenan ba bismillah, shedan yana taya su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kamo wani kafiri, yace yana jin yunwa, aka tatso masa nono, akuya ɗaya ya shanye, akuya biyu ya shanye, akuya uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, sai da ya shanye wa awaki guda 10 nono. Matsiyaci. Bayan kwana 3 da ya musulunta, ya ce yana jin yunwa, sai aka ce a tatsa masa nono, ya shanye nono akuya ɗaya, biyu, na uku ya ce ya ƙoshi. Sai manzon Allah ya ce lalle musulmi yana ci a uwar hanji guda uku ne, amma kafiri yana ci a 10. To tun da na ga liman yana jin azumi ya yi miƙa, to ina gani ma sai in miƙe a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana, sai in Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.